Wannan shine Muhammad Abul Kumsan, wanda wani harin Isra'ila ya kashe masa matarsa da ke jego tare da jariranta 'yan biyu da ta haifa ta hanyar yi mata tiyata a zirin Gaza. Kazalika surukarsa ta rasa ranta duk dai a wannan farmakin da sojojin Isra'ila suka kai kan wani gida da mutanen ke samun mafaka. Mahaifin ya ce an kai harin ne a yayin da ya fice daga cikin gidan. Ya ce, "Na je miƙa takardun haihuwar 'yan bin ne, matata ta haife su ne a jiya. Ba mu yi ma suna ba, kuma ta haihu ne ta hanyar yi mata tiyata, bata murmure ba, bata ma fara tafiya ba." Tuni aka gudanar da jana'izar matar tasa da 'yan bin da ya raɗa musu suna Asir da Aisal da suka kasance mace da namiji.